To al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin al-Adabul Mufrad, wanda isnadinsa yana tuƙewa zuwa ga Anas ɗan Malik, amma ta wani isnadin na daban ko ta wata fuska ta daban, ba isnadin da ke ɗauke da wannan lafazin ba. Qalat Ummu Sulaimin, cewa Ummu Sulaimin ta ce, wa hiya Ummu Anasin radiyallahu an, ita ce mahaifiyar Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi. Ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Huwaidimuka ala tad'u lahu, ya Rasulallah, ga Anas ɗan ƙaramin mai yi maka hidima, a cikin masu yi maka hidima shi ɗan ƙarami ne, ya Rasulallah, ba za ka yi mashi addu'a ba? Ina neman alfarma a yi mishi addu'a." Faƙala, sai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi addu'a ya ce, "Allahumma, ya Allah, akthir malahu wa waladahu wa atil hayatahu wa ghafir lahu." Ya Allah, ina roƙonka, akthir malahu, ka yawaita dukiyar wannan yaro Anas, wa waladahu, da ‘ya'yansa, wa atil hayatahu, ya Allah ka tsawaita rayuwarsa, wa ghafir lahu, kuma ya Allah ka gafarta masa. Fa amma kathratu waladi Anasin, to in kana so kai bayani akan yawan ‘ya'yan Anas ɗan Malik, wa maluhu, da kuma yawan dukiyarsa, fawaƙa a inda Muslimin, to wannan ya zo a cikin hadithin al'imamu Muslim fi akhiri hadha hadith min tariqi Ishaqa ibn Abdullahi ibn Abi Talhata an Anasin. A ƙarshen hadithin ta hanyar Ishaqa ɗan Abdullahi ɗan Abu Talha daga Anas. Ƙala Anasun, Anas ɗan Malik ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, inna mali la kathirun, dukiyata mai tarin yawa ce, saboda albarkacin addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna waladi wa walada waladi, kuma haƙiƙa ‘'ya'yana da ‘'ya'yan ‘'ya'yana, jikokina, la yata'aduna ala nahwil mi'atil yau, ya ce a yau kam sun haura 100. Anas ɗan Malik da kansa yake faɗa, ya ce to maganar dukiya kam alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ar manzan Allah, akwai kuɗi, akwai dukiya. Sannan maganar ‘'ya'ya da aka roƙa mani cewa Allah ya bani ‘'ya'ya masu yawa, to nan ma Allah ya amshi addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don kuwa a yau ‘'ya'yana da jikokina sun haura 100. Anas ɗan Malik. Simala ya ce dash dash ilakh intaha, har dai zuwa ƙarshen hadisi ɗin. Wanda wasu malamai suna ƙarawa da cewa ya rasu, ya rayu sama da shekara 100, shi Anas ɗan Malik. Wa zakara fi mawdi'in akhara anna min fawaid al-hadisi, sannan.